Lokacin da mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta rasu a hanyar Madina a Abuwa, suna tare da ita Umma Aiman Albarakatul Habashiya. Ita ma lokacin tana yar matashiya haka. So da haka sai ta danka amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hannun Umma Aiman Albarakatul Habashiya. Ita ta zo ta dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato Makka, kuma ta ci gaba da wato kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lokacin da Zaid bin Harisa shi ma ya dawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zama, wanda mun taɓa ba da kissarsa da dalilin da yasa ya dawo nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa su aure da Umma Ayman Albarakatul Habashiya da kuma Zaid bin Haritha. Sai suka haifi ɗa Usama, aka sa masa Usama. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunar wannan Usaman saboda waɗanda suka haife shi dukansu a gidan manzo, iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, da Umma Ayman da kuma Zaid bin Haritha. Shi kadai ne sahabin da Allah ya kama sunansa Alqur'ani akan qadiya auren Zainab binti Jahsh, falamma qada Zaid min hawataran zawwajnakaha. Aurensa na biyu da zai yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura masa Baƙuraishiya. Shi sa ake so in za a yi aure a dinga duba kufu. Ita tana ga ita Baƙuraishiya ce, yar dangi ce, iyayensu su ne manya a gari masu ji. Sai kuma ta auri wanda take ganin shi kuma ƙabilarsu a can ƙauye suke, kamar a ce mutum da ya fito daga ƙauye da zai samu 'yar sarki ko 'yar wani babban mutum a gari ya aura. To kaga ba sa aka ci ita take son sa sosai ba, rena shi za ta dinga ganin bai kai darajar gidansu ba. To sai dan wannan ɗan reni renin yana shiga, saboda haka auren ya ƙi tafiya yadda ya kamata.